Kamar yadda masu kallo muke gani a daidai wannan lokacin, ƙungiyar Zumunci Social Media Marketing Cooperative Association ta Jihar Kebbi ce ta kawo ziyara a ofishin Honorable Commissioner, Honorable Awwal Mano Dogon Daji, domin karrama shi a matsayin gwarzon shekara na shekara ta 2025, a matsayin wanda ya taimaka wa al'ummarsa na yankin ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama. Da fatar za ku kasance tare da mu. Kamar yadda muka yi bayani a daidai wannan lokacin, muna miƙa wannan karramawa daga gare ka tare da hannunka mai albarka.
Alhamdulillah.
Da fatar Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ma lafiya.
Ina mai matuƙar farin ciki da wannan karramawa da kuka yi min na matsayin gwarzon shekara mai ba da tallafi ga al'umma ta yi na shekara 2025. Bayan haka, ni a matsayina na kwamishinan Establishment, Pension and Training, a shirye nake wannan ƙungiya a koda yaushe in kasance mai tafiya da wannan ƙungiya. Kamar yadda na daɗe ina gaya muku, kamar shi AB Shuta, ina jin daɗin irin ayyukan da AB Shuta ke yi a ta fannin yaɗa al'amuran gwamnatin ga ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Duk inda ni buɗe social media, ina ganin wato hannun AB Shuta wani waje ko wani waje a yi wannan aiki ko a nuna ma mutane a ayyukan da wannan gwamnati ke yi. Alhamdulillahi, na ji daɗin haka, kuma kamar wadda na gaya muku, wannan ƙungiya ina tare da ita 100%. Duk abin da wannan ƙungiya ke buƙata na taimako ko kuma na gayyata ne in taho inda ko ina ta shirya wani abu, a shirye nake in je wannan wuri in ba da tawa gudunmuwa, kuma in nuna cewa wannan ƙungiya ina tare da ita. Bayan haka, a sanin kowa ne, mutum duk wanda an mutumin jihar Kebbi ya san irin ci gaban da mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kawo ma jihar Kebbi. Ni na san an yi gwamnatoci kala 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 kala. To amma ni ban ga gwamnan da ya achieving, ya samu nasara ta ciyar da jiha gaba irin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Idan ka diba daga hanyar airport, abin da ya kai ka Goru, sannan daga hanyar wannan hanya ta Agric Department, wannan me suna wannan hanya? Kulasa, Rima, daga Rima abin da ya dire da kai cabinet office, daga cabinet office abin da kuma ya ɗauke kai kai prison. All these roads, wannan hanyoyi an yi su kuma an samu su solar. In ka zo cikin garin ga, baka ma gane Birnin Kebbi sai ga a Abuja kake. Baka ma ganin kyawun Birnin Kebbi sai kana saman jirgi za ka wuce ka kalli yadda garin yake well lighting. Ubangiji Allah ya ƙara yi mana jagora kuma ya ƙara wa gwamnan mu jagora akan wannan ayyuka. Ya yi ayyuka a jiha, ya yi ayyuka duka the four masarautanmu guda huɗu: Argungu, Yawuri, Zuru and Gwandu. Saboda haka abin yabo ne gare mu, abin alfahari ne gare mu. Bayan haka, duka local government da ke gare mu 21, mai girma gwamna ya sa hannu ne, mai girma gwamna ya kai ci gaba a wurin nan. Ni daga Maiyama nake, saboda na san irin ayyuka da ci gaba da ya kai muna a Maiyama. Lokacin damina, gadan mu ta Mayalo ta kare, yana yayi wurin tafiya, yana dawowa sai da ya tuka mota ya je gadan Mayalo. Yana zuwa gadan Mayalo ya ga yadda take, ya ce ya bada aikinta. Yanzu gadan Mayalo an gama gadan Mayalo. Sannan akwai maganar tsaro. Akwai lokacin da mun ka samu matsala ta a Kwarikwasa. Kwarikwasa tana cikin Maiyama Local Government, ga ta na hanya ka hanka kai in ka wuce Andarai. An samu matsala ta yan bindiga sun shigo sun ka kakkashe wasu mutane. Mai girma gwamna sai da ya je garin nan da kansa, da ya je garin nan da kansa ya ɗauki kuɗi ya kai miliyan 10 ya baya wa mutanen da sun ka jikkata da kuma mutanen sun ka rasa rayukansu a wurin. To kaga duk wannan abin ci gaba ne, abin alfahari na yawa. Sannan a matsayina na commissioner establishment, mai girma gwamna ya gina muna, ya kare muna sakatariya din wadda ta daɗe ba a yi komi a kanta ba. Yanzu kowa diba, abinda ɗaya ya rage muna a shiga ciki a yi launching ɗinta a shiga. Alhamdulillah. Sannan idan muka koma a wajen education, mai girma gwamna makarantun ne a wurare daban-daban a cikin Maiyama ya ba da ayyukansu, kuma yawancinsu duk an ƙare. Saboda haka mu muna jinjinawa mai girma gwamna wajen ciyar da ilimi gaba a jihar Kebbi. Sannan idan mun ka diba wajen bunƙasa tattalin arziki da noma, mai girma gwamna tun da muka shigo wannan gwamnati ya bayar da taki ga manoma kyauta. Sannan ya bayar da implement na ayyukan na noma kamar sola, kamar injimukan ban ruwa masu amfani da petro da kuma gas, duk an ba da su kyauta tun bara. Kuma yanzu ga bana, yanzu waɗanda ma ya ba su ga sunan muna ƙoƙarin mu raba. Kowace local government an ba da nata. Mu local government ɗin Maiyama an ba mu wajen 860, 860 wanda an ka ba Maiyama local government, kuma ana raba su, kuma za a raba su according to ward ward da a gare mu 11 a Maiyama local government. Yawa, saboda haka insha Allahu, kamar yadda na gaya muku, muna ta godiya, muna ƙara godiya, muna ƙara godewa mai girma gwamna akan wannan ci gaba da yake yi a jihar Kebbi. Idan muka dawo ga magana taimakon mutane da mu muke yi, alhamdulillahi, gwargwado yawanci mu kwamishinoni muka alakanta kanmu da local government ɗinmu. Amma ko bayan local government ɗinmu, mu yadda muke zaune nan, duk wanda ya shigo nan office to bai cewa ya fita bai samu wani abu ba a nan office ne kam. Ba nan office ba, duk wanda ya haɗu da ni ko cikin gari na, ko ina cikin tahiya, ko a kasuwa ka haɗu da ni ka nemi wani abu gare ni, to gwargwado duk abin da a gare ni, insha Allahu ina ƙoƙari in tallafa wannan. Kuma alhamdulillahi muna alfahari akan haka.
Kuma waɗanda muka wa sun sani. Al'amarin duniya, duk da kai sai wani ya hangi cewa baka yi mai ba, amma wanda zai haɗu da mu, to insha Allahu ba zai kasa yaba ba, insha Allahu. Na san da cewa a Maiyama Local Government na yi, akwai lokacin da ni empowerment na mutum 20 20 kowace ward ne, a total of mutum 220 waɗanda ni ba 10,000 a wannan lokaci. Yawa, sannan na san da cewa akwai 'yan makaranta kamar masu karatun NCE, wani lokaci sun zo wajena suna neman tallafi, ni ba su kuɗi sun kai 60,000 na su ɗan cika kuɗaɗen da ake biya su a makaranta na registration fee. Yawa, so akwai kuma mutane masu karatun lahiya, health, sun kai su 15 waɗanda ni sai ma forms, ni sai musu forms ne ba su. So saboda haka form ɗin JAMB. So bayan haka, na san da cewa akwai rehabilitation na tankin ruwa wanda ni in my own society, in my own community na Dogon Daji, ina jin wannan tankin ruwan na kashe over 6 to 7 million to rehabilitate it. Yanzu haka sanin kowa ne, idan ka te wurin nan, da ya shekara kusan 10 babu ruwa, amma yanzu ga na sa solar wurin kuma ana shan ruwa 24 hours, insha Allah. Ciyar da mutum, ciyar al'amuran da muke yi ba su lissafuwa, kawai dai sai dai ka ɗan kwatanta. Saboda yanzu in ni ɗauki wayata ni hidda wanda ka tura ma kuɗi, za ka ga abin ya yi haka. In ni ce a yi printing, mai 30,000, mai 50,000, mai 100,000, according to mai 200,000, mai dubu, according to needs ɗin mutum. Gwargwado muna nan muna ta tayi, ba bari an ka yi ba, ba mu bari. Kuma in kamar yadda zan gaya muku, a nan off, in dai as long as ina cikin off, ina Birnin Kebbi, to ina office. Yawa, sannan duk wanda ya zo ofishi na buɗe yake, ba ban ɓoyewa, ban gudu, ban zuwa ko ina, ina nan. Ko ba gaskiya Allah ba? To saboda haka, Ubangiji Allah ya shige muna gaba, kuma ya taimaki mai girma gwamna akan dukkan matakan ciyar da Kebbi gaba. Allah Ubangiji ya ƙarasa masa hannu, ya ƙara albarka a cikin wannan gwamnati tashi, a cikin wannan tafiya tashi, insha Allah. Allah ya taimake mu.